Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Tsakaninmu, kashi na 38. Ba ta gama yanke shawara za ta ba Jabir ba ko za ta duba masa wata, ta ji shi ya zagayo, ya kuma miƙa hannu ya karɓi rigar da take riƙe da ita. Wandan fa, bacci fa nake ji, ki ɗauko min da sauri. Ba ta jin tana da wani wando da zai yi wa Jabir. Kamar ya kula da haka ya ce mata bashi kawai, rigan ma za ta yi. Ya raɓa ta bayan ta ya wuce yana nufar ban ɗaki. Tana jin alamar wanka yake, sai ta koma falo ta zauna, zuciya tana ci gaba da buga. Jabir zai kwana a gidanta yau? Jabir fa, gidanta da za ta ƙirga sau nawa ya taɓa yin awa 2 a cikinsa. Yau kwana zai yi. Kallon da take ma sai ta ji ya fita a kanta. Da girman gidan, duk kuma faɗin ɗakin. Da ta miƙe tsaye sai ta rasa inda za ta sa kanta. Sanda Fa'iza ta zo ne take ce mata ta yi ƙoƙari ta dinga ganin suna canzan ɗakin kwana, saboda ba kyau a dinga barin sauran ɗakunan haka. Sai take ɗan yi, amma dai ta fi san inda Jabir ɗin yake. Yanzu can za ta koma su kwanta? Amma ai da ya nemi ya kwana, bata ji inda ya jimla ya ce tare da ita ba. Kin ga ki rufa kanki asiri ki tafi wani ɗakin. Kwakwalwarta ta bata shawara. Dan zuciyar ta gaya mata take ta je ɗakin da Jabir ɗin yake. Da ta ɗauki wayarta sai ta nufi ɗakin da yake kusa da nashi, ta kashe wutar falon. Ta nan ɗin ma a kashe take. Tana sharewa kullum, idan kuma ta kunna turaren wuta ko ina take kaiwa. Da hasken wayarta ta yi amfani, ta kusan awa ɗaya a kwance kafin ta ɗan fara dawowa cikin nutsuwarta. Ta karanta suratul Al-Mulk, ta yi addu'a bacci, sai ta fara jero istighfari. Ba da san lokacin da bacci ya ɗauke ta ba da tunanin Jabir. Jabir da a nashi ɓangaren dabbacin da yake ji yana kwanciya sai ya neme shi ya rasa. Inda duk ya juya bakon ƙamshi yake ji. Ƙamshin da yake tuna masa ba a gidan shi yake ba. Yana bakon waje, amma tare da Sa'adatu. Ya ja ɗaya daga cikin filan da yake kan gadon ya rungume, ya rufe idanuwan shi. Amma farbacci ya ƙi bashi haɗin kai. Zuwa wani lokaci ma sai ya soma jin kanshi na sarawa. Ga Sa'adatu ta ƙi shigowa. Ya kuma sa ƙarfi ya ture duk wani tunanin da yake ƙoƙarin ce masa in ta shigo menene. Ya rungumi wanda ke faɗa masa shigowar tana da muhimmanci. Shigowar tana nufin zai samu bacci. Da ya ga alamar lokaci na ja, sai ya miƙe ya ɗauki wayar shi ya haska da ita. Ya buɗe ƙofar. Ga mamakin shi wutar falon a kashe take. Cikin falon ya ƙarasa yana haska ko tana kan kujera yadda ta yi masa Abuja. Sai kuma ya tuna ainihin akwai wasu ɗakuna har guda biyu da za ta iya zuwa ta kwanta. Ba tare da wani tunani ba ya nufi ɗaya ya buɗe ya haska. Ba ta ciki, ya ja ƙofar. Da ya nufi ɗayan sai ya tura a hankali ya shiga ciki. Ya kuma nufi gadon kai tsaye. A hankali ya hau gadon kar ya tashe ta. Kuma da niyya ya kwanta a ɗaya ɓangaren ya shiga ɗakin. Da ya hau gadon ne wannan niyya ta murmushe ta bi iska. Sai gashi ya matsa sosai, ya zagaye hannun shi ya riƙo Sa'adatu, ya kwanta a bayanta, yana saka rabin fuskar shi ta gefen wuyanta. Wani irin numfashi ya sauke, numfashin da yanzu da ya fito da shi, zai ce ta ranar walimarsu da ya saka hannun shi a cikin nata yake riƙe da shi. Limshe idanuwan shi ya yi daidai da buɗewar na Sa'adatu, wadda ta ji kamar wani abu ya mata rumfa. Da bugun zuciya ta farka. Da gaske mutum ne. Jabir. Jabir ne. Jabir ne. Zuciyarta ta ci gaba da faɗi tana maimaitawa kamar karatu, kamar kuma wani fata, saboda ƙamshin shi ya cika wajen gaba ɗaya. Da ta motsa sai ta ji ya sake riƙe ta sosai a jikin shi. Yadda yake sauke numfashi kuma na tabbatar mata da bacci yake. Baro ɗaya ɗakin ya biyo ta nan ya zo ya kwanta? Tun yaushe? Ko ko yanzun nan? Take tambayar kanta. Mai ba ta amsa kuma gashi na yana bacci a jikinta. Ta nemi yawu da kyar ta haɗiye. Tana jin yadda ɗumin shi ke ratsa rigar jikin shi yana ratsa ta ita ma, yana samun waje ba iya fatar ta ba har cikin tsokarta. Da ta limshe idanuwanta, gayawa kanta take ita da bacci kuma sai Allah. Sai dai baccin ne da kanshi ya karyata ta. Don ko mintuna 30 ba a yi ba tsakani, bugun zuciya ta haɗu da na Jabir da yake riƙe da ita, ya saukar mata da gajiyar da ta sa baccin ya nasara a kanta. Su duka wani irin bacci suke, gara ma Jabir zai ce akwai bashin bacci a kan shi. Ita kuma fa, ko da gari ya waye shi ya fara farka. Sabon shi ne ɗaukar mintuna a kwance kafin ya miƙe. Hasken da ya gani ya san ba na asuba ba ne, gari ne ya waye.
A hankali ya zame Sa'adatu da daɗin bacci ya sa ta jiyo ta kuma duƙunƙune a jikin shi. Ya zuba mata ido. Bacci take mai nauyi. Hular ta yi wajenta daban. Gashin da yake son gani gashi nan. Duk ya hargitse. Ya sa ɗan yatsansa yana shafa wanda yake kwance a goshinta. Ta ɗan motsa tana turo bakin da ya kula ya riga ya zame mata jiki. Dan daga gashi har cikin baccin ta yin shi take. Ya adana a bayan kanshi zai tambaye ta ko ita ce auta a gidansu. Saboda sangartar da yake gani ta tare da ita sosai. Wataƙila ita ce auta, shi yasa. Fuskarta dai ta yi wani irin maiƙo tana ta ƙyalli. Kamar akan mai ta kwanta, musamman hancinta da ya kamar ya ɗan kumbura. Murmushi ya ƙwace masa. Ba kowa ba ne yake kwanciya ya tashi irin Aisha. Tana iya baccin awa 8 ko 9 ta miƙe ko launin idanunta ba su canza ba. Sai ka yi da gaske ma za ka gane alamar bacci tai. Kuma in ba shi ya juya su ba, za ta iya kwanciya akan hannu ɗaya daga dare har wayewar gari. Ganin idan ya tsaya kallonta ba zai tashi ba, ya sa shi mirginawa. Wayar shi ya ɗauka, 7 saura, ya mayar ya aji. Bayi ya shiga, sai da ya fara duba brush ya ga sabo ya buɗe, ya wanke bakin shi, tukunna ya ɗaura alwala ya fito. Ruwan hannun shi ya rufa Sa'adatan a fuska saboda baya son taɓa ta. Ta kuwa buɗe ido tana daƙuna fuska. Sai kuma ta yi wata irin miƙiya tana gyara riga ta haɗi da kai hannu tana kwantar da gashin kanta, da wasu sassan suka tashi. Dariya ta bashi. Gyare-gyaren me take yi? Ko bata ga ya riga ta tashi ba ne? Idan ma wani abin take ɓoyewa ya riga ya gama gani ai. Sai kawai ya juya ya fita daga ɗakin da murmushi a fuskarsa. Yana turo ƙofar Sa'adatu ta duro daga kan gado ta yi ban ɗaki. Ta nufi madubi tana kallon kanta. Fuskarta duk ta yi kumburin bacci. Wa ma ya sani ko bakinta a buɗe yake? Duk ya gama gani. Ta san tana bacci, yin shi take bilhaƙi. Shi ne ma dalilin da yasa take kwana da dogon wando tun daga yarinta, saboda yadda take bajewa. Ta sha ɗirka wajen Abida, haka ma yayyinta idan sun ga ta yi wannan bajewar. Ganin ta kasa daina ya sa Abida wajabta mata kwana da dogon wando. In har Jabir anan zai riƙa kwana har Aisha ta dawo, kuma zai dinga biyo ta ko ta bar masa ɗakin. Dole ta koyi kwanciyar 'yan gayu, irin ta matan novel, yadda ko motsi ta yi zai ji ta burge shi. Numfashi ta ja ta girgiza kanta, ta ɗebi ruwa ta wanke fuskarta, saboda bata san haɗinta da son burge Jabir ba kuma. Tsaye take a kicin, rabanta da dogon tunani kan abin da za ta dafa har ta manta. Ba kullum take sanin me za ta yi ba, amma da ta shiga kicin ɗin duk abin da idonta ya fara cin karo da shi, shi kenan. Matsalar ta kawai ta ji abu mai daɗi a bakinta, kuma a zagaye take da shi. To yau Jabir yana nan, kuma a iya zaman da ta yi da shi, ta kula yana da zaɓin abinci sosai. Kuma da ta ce masa me zai ci, sai ya ɗaga mata kafaɗin shi, yana bin bayan hakan da wata doguwar hamma. Kafin ya gyara kwanciyar shi ya ja bargo ya rufe jikinsa, alamar dai bacci zai koma. Sai ta ja masa ɗakin ta fito kawai, don ita ta fara jin yunwa. Da ta yi tunani ta rasa, ta kuma ga yana son kifi, sai ta ɗauko shi kawai ta wanke. Tana duba ta ga tana da sauran plantain da dankalin turawa da yawa. Farfesun kifi za ta yi, sai ta soya dankalin da plantain ɗin. Idan yana shan shayi to, don kuma da lemo zai haɗa ko kuma wani abin dai ba ta da matsala. Ta dai bar wa Fa'iza saƙo ta yi mata zoɓon da kunun ayan duka a can wajenta. Dan ta riga ta hango yau ɗinnan za ta zame mata rana mai tsayin da ba lalle ta samu sararin yin zoɓo ba. Jabir ne a gidanta, kuma alamu sun nuna ba shi da niyyar tafiya tunda ya koma bacci. Idan ma ya tafi ɗin zai yi wuya ya ce zai ci abincin rana a nan, ko na dare, ko ma ya ƙara kwana. Wani sama-sama take jinta da ta yi wannan tunanin. Tana kwashe kaskon ƙarshe na dankalin Jabir ya shigo kicin ɗin. Ya mai da kayan da ya zo da su a jikinsa. Ya yi mata wani irin haske na ban mamaki. Hasken ƙwan lantarkin da ke kicin ɗin ya sa kala fatar shi ta yi mata wani iri. Har ba ta san lokacin da ta ce masa kana Hausa, ka kuma iya. Amma abubuwa da yawa tare da kai ba su yi kama da na Hausa ba. Dariya ya mai sauti yana ƙarasa kusa da bol ɗin da take zuba plantain. Duba-duba ya fara yi. Ina cokali, kar in saka miki hannu a ciki. Kallon shi tai, bata jima da tsame nata hannun ba. Dan ta fahimci babu yadda za a yi ka soya plantain kuna kallon juna ba tare da ka dinga ɗauka ɗaiɗai ba. Yana cikin waccan durowa. Ka sa hannun mana. Fuskar ta yi leƙa yana saka ta kallon shi da gidarta duka biyun a ɗage. Ko da ya kai hannu ma, jira yake ji ta bige masa hannun. Yadda dai Aisha take masa duk idan ta soya abu ya zo ya sa hannu. Idan ma yana gidan, to zai samu cokali mai yatsu a ciki. Sai dai in yana neman tsokana ta ne zai saka hannu.
It's not hygienic, takan faɗa. To a wajen Aisha komai ma ƙa'ida gare shi. Ya san wasu abubuwan tana dauriya ne saboda tana zaune da shi, babu yadda za ta yi. Plantain ɗin ya ɗauka guda biyu ya saka a bakin shi. Me yana bai kama da na Hausawa ba? Ya tambaya yana tauna plantain ɗin. Abubuwa da yawa, cewar Sa'adatu tana ɗora da kalarka. Ka gani za a ce ina da haske, amma ba can ba. Kai kuma ba fari ba ne, amma kalar mu ba iri ɗaya ba ce. Naka hasken ya yi wani duhu wanda bai kama da mutanen yankin nan ba. Dariya Jabir ya. Da gaske nake, haka gashin kanka. Ganin shi nake mai laushi sosai. Gas ɗin ta kashe don ta kammala. Hakan Jabir ya gani, ya kamo hannunta yana ɗan duƙar da kanshi ya ɗora, haɗi da yawo da hannun, kafin ya sauke mata shi. Gashin ma ya fi yadda take ganin laushin shi. Ɗan wace ƙasa ce kai? Ta tambaya, tana amfani da ɗaya hannunta ta murza wanda ya saki, saboda jin shi take yi wani iri. Kafaɗu ya ɗaga mata. Najeriya mana. Kin gama? Me zan taya ki ɗauka? Yunwa nake ji. Kai ta jinjina masa. Shayi za ka sha? Da sauri ya girgiza mata kai yana tambaya, akwai kunun aya? Mai gadi ta zuba. Ko za ka miƙa babu mai gadi sai in fita mana da namu. Kallanta yana ɗan daƙuna fuska kamar yaron da ke shirin yin kuka. To bari in kai masa in zo, cewar Sa'adatu. Karɓa ya, shi fa kwata-kwata ba aike yake so ba idan ba shi ya sa kanshi ba. Ko a gida bakin shi yana kusan taɓo bango duk lokacin da wani a cikin yayin shi zai saka shi ɗauko wani abun. Ko a cikin gida ne, balle kuma aiken ya haɗa da sai ya fita. Yana juya ta samu wajen da ta zuba masa farfesun, ta ɗauka da ɗaya bol ɗin da ta haɗa dankali da plantain ta fita daga kicin ɗin. A tsakiyar falo ta aje musu, ta koma ta ɗauko kofi da kunun aya roba biyu ta zo ta ajiye wa Jabir da har ya dawo. Ita kicin ɗin ta koma, dan shayi take so ta haɗa da shi. Da ta haɗa ta koma falon ta ajiye, sai ta je ta kunna TV, tana nemo tashar da ta fi so, saboda yadda suke saka fina-finan Indiya masu kyau. Sai kuma har Jabir ɗin ya mai da hankalin shi kan TV. Suka karya cikin shiru, ta riga shi gamawa, sai da ta jira ya ƙarasa tukuna ta kwashe kwanonin ta kai kicin. Sanda ta da Jabir har ya miƙe. Zan fita. Kai ta jinjina masa. A dawo lafiya, Allah ya tsare. Ta yi ƙoƙarin danne harshenta don kar ta tambaye shi ko zai dawo. Ki yi abinci da ni, idan akwai kunun aya ki bani in tafi da shi. Ya faɗi. Zuwa ta yi ta ɗauko masa roba biyu masu ƙanƙara, ya karɓa yana wuce ba tare da ya sake ce mata komai ba. Ta bi bayan shi da murmushi a fuskarta. Ya fice daga gidan, ta saka a ƙofar mukulli ta koma ciki. Sai dai duk yadda ta so, ta kasa mai da hankalinta kan ci gaba da kallon fim ɗin, saboda ya yi wajen tunanin abin da za ta dafa da zai yi wa Jabir ɗin daɗi. Ta ɗauki waya da niyyar tambayar shi ya fi a ƙirga, amma sai ta fasa. Sai ta koma ɗaki da niyyar ta ƙara nutsuwa. Nan ɗin ma baccin bai samu ba. Ta tsira wajen da Jabir ya kwanta ido tana jin ta wata sama-sama. Tunanin duk da ta kama za ta yi sai ta ji ya ƙwace mata. Haƙura ta yi, ta miƙe. Zanin gadonta babu abin da ya yi, amma sai ta ji tana so ta sake shi. Hakan ta yi, ta wanke ban ɗaki, ta share ɗakin, ta fita ta ƙarasa gyara gidan. Har wanke-wanke ta yi, ta kunna turaren wuta, tukuna ta je ta yi wanka ita ma. Ta samu doguwar riga ta wani leshi mara nauyi, ba ma za ta iya cewa ga asalin sunan kalar shi ba, amma duka leshin da aka saka mata a lefe haka kalolinsa suke. Idan ja ne, to sai ta ga kamar bai kamata ta kira shi ja kai tsaye ba, saboda za ta dinga hasko jajayen abubuwa a idanta. Da kyar za ta samu kalar ja guda biyu da leshin zai tsaya a tsakiyarsu. Wasu irin kaloli ne masu laushin gani a idanuwa, ba su cika haske ba kuma ba su yi duhu ba. Wasu kaloli a tsakiyar waɗannan abun biyu. Ta ƙara gyara gashinta, ta ƙara masa abin ɗaure gashi, sai ta ajiye ɗan kwalin a kan gado. Ita ma ta zauna tana miƙe ƙafafunta bayan ta feshe jikinta da turarurruka. Wayarta ta ɗauka. A karo na farko ta lalubo lambar Jabir a manhajar WhatsApp. Ba ta yi wani dogon tunani ba ta tura masa, me zaka ci? Tana ganin saƙon ya nuna mata ya shiga, amma bai buɗe ba. Ta fita ta amsa wasu saƙonnin da suka shigo mata. Har ta gama Jabir bai buɗe saƙon da ta tura masa ba. Sai da aka ɗauki mintuna 20 tukunna ya amsa da komai ma. Numfashi Sa'adatu ta ja tana saukewa. Idan ta san me za ta dafa, ai da ba za ta yi wahalar tambayarsa ba. Tuwo? Wannan karan da saurin shi ya dawo mata da amsa, a'a bana ci. Sai ta tsinci kanta da yin dariya. Fankaso?
Tana ganin alama yana rubutu, sai kuma ya dakata. Sai ta sake ganin alama. Ya yi hakan ya fi sau bakwai. Kenan ko me yake rubutawa, fasawa yake yana gogewa. Dariya ta yi mai sauti. Baka san shi ba ko? Baka san funkaso ba. Ta ƙarasa rubutun tana ɗora da emoji na dariya kafin ta tura. Ya yi kusan mintuna 5, gashi ya nuna ya karanta amma bai amsa ba. Dariya Sa'adatu take ba ɗan kaɗan ba. To alkubus? Ya amsa wannan karan da kalma ɗaya kawai. Sa'adatu. Amma sai ta ji kamar ba sunanta kawai ya kira ba, ba sunanta kaɗai ta karanta ba, har da yanayin fuskar shi sanda ya kira sunan nata cike da kashedi. Ya sauke idanuwan shi cikin yanayin da shi kaɗai ya sanya yake yin shi, shi yasa take dariya. Ko a gida tana da tsokana kowa ya sani, amma ta fi tsokana Amira, duk da jibgar da takan sha, saboda yadda Amira take da saurin shaƙa. Ta ga alama Jabir ɗin ma yana ɗaya daga cikin mutanen nan da tsokana take saurin shaƙar da su, shi yasa abin yake mata daɗi. Bar kawai in yi dashi shi to. Ya kusa minti 3 kafin ya amsa, taliya, Sa'adatu. Ya ƙara da taliya da koma me ya yi miki. Dariya ta sake ƙwace mata. Abin da ya yi miki wanda zan iya ci, abincin mutane. Sosai take dariya. Wani iri ne ba abincin mutane ba? Ta tambaya. Sai ya koma sama yana nuna mata dashishin da ta rubuta. Yanzu wannan sunan shi ya miki kama da abincin mutane? Emoji ɗin dariya ta tura masa. Na zama abokin wasan ki ko? Ai na san ba abinci ba ne dama. Emoji ɗin ta sake tura kafin ta amsa da abinci ne fa. Wasu sun ce burabusko. Ta tura. Ko biski. Emoji na harara ya tura mata. Get out of my phone, Sa'adatu. Dariya ta yi a fili tana jan data ta kashe. Wayar Badar ta kira suka gaisa cikin raha. Sannan Sa'adatu ta ɗora da Anti Badar, taliyar 'yan gayu zaki koya min. Sosai Badar ta yi dariya. Dama akwai taliyar 'yan gayu, Sa'adatu? Ita ma dariya ta yi. Eh mana, irin wadda nake gani a Instagram. Yanayin raha da rashin girman kan Sa'adatu yana burge Badar ɗin sosai. Ko me za ta gani ba ta jin shakkun Badar ɗin ta yi mata kallon ta yi ƙauyanci, za ta tambaya. Haka idan bata gane ba za ta sake jera mata wasu tambayoyin har sai ta fahimta. Ko kalma ce ta Turanci ta gani ta yi mata tsauri ko bata fahimce ta ba, to tambayar ta take. Shi yasa ita kuma duk wani abu da take tunanin zai yi wa Sa'adatun amfani take tura mata shi. Yanzu ma sallama suka yi, ta ce ta je ta duba WhatsApp, ta tura mata bidiyo har kala 5 na yadda za ta sarrafa taliya. Daga ƙasa kuma ta ce ta duba da kyau, in ta zaɓi wadda za ta yi, abin da ba ta da shi sai ta yi mata magana, za ta sa a siyo a aiko mata da shi. Cike da farin ciki Sa'adatu ta buɗe bidiyos ɗin kafin ta fara kallo a tsanake. Jabir kuwa da murmushi ya aje wayar ganin ta sauka. Murmushin da ya kasa barin fuskarsa har ya kammala duk hidimominsa na rana ya wuce gidan shi. Jaka ya samu ya shiga haɗa duk wani abu da yake tunanin zai buƙata na kwanaki 7. Idan ya ji zai yi fiye da haka sai ya koma ya sake ɗauka. Yana yi yana atishawa, kafin ya gama kuwa ya fara ɗan tari. Dama tun safe yake jin kamar wani abu a cikin maƙoshin shi. Bai dai kawo mura bace sai yanzu. Haka Aisha ta kira shi bidiyo call yana ɗan tari. Jiya mura ko? Ka sha abu mai ƙanƙara. Ta ƙarasa cike da tuhuma. Da haɗe fuska yi. In ji wa ya ce na sha abu mai ƙanƙara? Jabir komai tsananin sanyin da ake sai da AC yake iya bacci. Sai dai ya rufe jikin shi. Ita kuwa haka take tashi da hanci a toshe. Sai yasa lokuta da dama sai dai su raba wajen kwana. Ta koma wani ɗakin ta kunna abin ɗumama ɗaki. Amma in dai zai sha abu mai ƙanƙara, musamman ya jera kwanaki, sai mura ta kama shi. Gashi bai iya mura ba sam, ga gardama shan magani. Ka sha abu mai ƙanƙara, kar mai gardama, ka san baka da gaskiya. Idanuwa ya limshe mata yana sake buɗe su a kanta. Kaina ya fara ciwo. Numfashi ta sauke daga ɓangarenta, kewarsa na mamaye ta. Tana jan kamar ta miƙo hannu ta cikin wayar ta taɓa fuskar shi. Ka sha magani, don Allah, kuma kar ka zauna a gida, ka tafi wajen Hajja. Kai ya ɗaga mata. Ka ci abinci? Ya girgiza mata kai yana kai ɗan yatsa ya shafa wayar. Na yi kewarki, ya furta da dukkanin zuciyarsa. Sun kusan minti 30 suna magana, duk ya wani shagwabe mata. Ita kuma ta biye masa. Sai dai da ta ga lokaci na tafiya gashi ya ce bai ci abinci ba, ta lallaɓa shi suka yi sallama. Ya miƙe ya ɗauki jakarsa ya fita yana kulle gida. A gaban mota ya ɗora jakar kan kujera.
Ya shiga ya zauna yana kunna mota. Sai dai ko titi bai fita ba, ya ji tsika jikin shi na tashi, alamun zazzaɓi na sa rufe shi. Ga maƙoshi da ƙirjinsa sun fara masa zafi. Haka ya ƙarasa gidan Sa'adatu da wani irin nauyin jiki. Dan da ya ƙwanƙwasa, ta buɗe masa, ta kuma miƙo hannu. Ba ta jakar yana wuce ta, ya shige falon ya nemi doguwar kujera ya kwanta. A nan cikin falon ta ajiye jakar tashi tana bin shi da idanuwa, kafin ta ce, "Yunwa?" Yana jin yunwan ma. Dan abincin da suka ci sai kunun aya da ya karɓa, bai ƙara cin wani abu ba. Gashi yanzu la'asar ta wuce. Akwai yunwan ma, cewar Jabir. Wucewa Sa'adatu ta yi, shawarar Badar ta ɗauka. Da yake jalof ce, ta ce mata ta tafasa. Da ta ɗanyi laushi sai ta ce ta rufe, ta haɗa komai ta kashe gas ɗin. Idan ya so Jabir ɗin na shigowa sai ta je ta haɗa komai ta juya. Minti 5 zuwa minti 10 ya turaru sai ta sauke. Da ita ta fi gane taliya daga tukunya sai plate. Hakan kuwa ta dai ɗebi komai ne ta haɗa musu ita da mai gadi. Sai ta dinga mamakin daɗin da taliyar ta yi. Tana ta shima Badar albarka. Tabbas zama da ita ta koyi abubuwan fita kunya irin haka. Shi yasa kanta har rawa yake sanda take haɗa a Jabir cike da yadda da kai da kuma alfaharin abin da ta yi ɗin. Ga taliyar ta yi kyau, ta sha yankakken tattasai kala biyu, kore da yalo, da ya ƙara ƙawata ta. Haka ta samu plate mai kyau ta zuba. Ta saka masa cokali mai ‘yan yatsu ta ɗauko zuwa falon. Dan kafin ma ta ajiye, ƙamshin spices ɗin da ta yi amfani da shi na sirrin tsirrai na abokiyar hira ya cika hancinsa. Lokacin da ta ajiye kuwa har ya miƙe zaune. "Ki janyo min teburin ɗora a kai, Sa'adatu." Abin da ya ce ta yi, ta ɗauki plate ɗin ta ɗora masa. Ta koma ta ɗauko robar kunun aya da ta ruwa, ta sake koma kicin ta ɗauko kofi bayan ta ɗauraye shi ta ajiye masa. Ta nemi kujera ta zauna tana kallon da Jabir ɗin yake cin taliyar. Kafin a hankali ya ɗago kai ya ce mata, "Ta yi daɗi sosai. Ki zo ki zuba min kunun ayar." Tashi ta ta je ta kwance ta cika masa kofin. A nutse yake cin abincin yana korawa da kunun ayar. Sai gashi kaɗan ya rage. "In ƙaro ma?" Dan ware idanuwa yayi. "Kina so in yi amai? Na ƙoshi har wuyana." Dan bai ma yi zaton zai ci da yawa haka ba. Ta zo ta ɗauke plate ɗin ta kai kicin. Tana tunanin wani abu mara nauyi za ta yi musu da daddare. Kai jama'a, wannan Jabir an yi taɓararre. A'a, irin wannan abu haka? To, a ɓangaren Sa'adatu dai tana ganin ta samu miji ta riƙe gam. Amma anya hakan ne idan Aisha ta dawo? To ku dai ci gaba da kasancewa tare da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.